ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, وأحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Dukan godiya da yabo da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, wato Masjidu Imami Malik ibn Anas rahmatullahi alai, wanda ke anguwar GRA da ke garin Ikara, karamar hukumar Ikara, jihar Kaduna, Najeriya. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa, wato abokansa, da waɗanda suka bi tafarkinsa da kyautawa har zuwa ranar ƙarshe. Yan uwa musulmi, yau a gurguje nasihar mu a ta yau shine akan wato fitinar da ke cikin binciko matsayin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce batu da za mu tattauna insha Allah ta'ala, wanda duk wanda yake duba da abin da ke faruwa a social media da abin da waɗansu daga cikin mutane aka nasihantar da su suka ƙi ji, to don haka suka ci gaba da ainihin wato fito da irin waɗannan bayanai domin su a ganin su suna da wata madogara ta ilimi. ‘Yan uwa musulmi, na daga cikin abin da za mu tattauna a kai shine, na farko dai mu sani cewa ita wannan ainihin wato qadiyya ta ainihin wato sanin matsayin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani al'amari ne da ya zo a cikin wancan hadisi na Imam Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wancan sahabi amsa da ya tambaye shi akan ina mahaifin wannan sahabin suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai lalle ainihin wato mahaifinka yana wuta. Da ya juya, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato ya kuma kiransa, ya tabbatar mishi da cewa lalle kan mahaifansa da nashi shi ma suna wuta. Wannan shine abin da malamai suke tattaunawa akai akan wannan riwaya. Wannan hadisi ba yau aka ruwaice shi ba, ba yau aka gan shi ba, an karanta littafin nan an haddace shi. Sahih Muslim an karance shi. Babban malami, Allah ya ji kansa da rahama, Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, wanda a wato da ake kira da Bamba, ya sauke littafan nan gaba ɗayan su, ya kuma yi bayanai akan yadda hadisin nan yake. Har kuma a cikin bayanansa, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa duk wanda ya ɗauki fahimtar cewa ai iyayen Annabi suna wuta, asalin iyayensa, ya tafi a haka, ya ce wannan ba shi da kunya, ya ce mara kunya ne, mara tarbiyya ne. Kuma kai ma duk wanda ya zo ya tambaye ka ina matsayin iyayen Annabi, ka tambaye shi ina matsayin iyayensa. Don haka wannan shine abin da malam yayi a cikin mulahazarsa kamar da muke iya gani. Ƴan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa wannan shi al'amari ne wanda ya zo a cikin wannan riwaya. To suna wuta, wayanne daga cikin iyayen? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lalle inna abuka wa abi finnar. A nan gurin malamai suka ce to me ake nufi? Ana nufin kenan kun ga suna cikin azaba kenan. To menene dalilin da yasa ake yi wa mutane azaba? Shine idan gaskiya ta zo musu sun bijiri. Malamai da yawa suka tafi akan cewa ai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rayu a lokacin da saƙon shi ma bai zo ba. Mahaifinsa dai kun ga ya rasu tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki. Sannan bayan ya shekara 6 kuma sannan mahaifin shi ta rasu. Kaga bai ma cika 40 din da har aka aiko shi ba. To da haka su a wani matsayin kenan suke? Suna matsayin wanda ake kiransu ahlul fatara. A nan gurin shi ma malamai da yawa suke saɓani, ciki har da wasu daga cikin malaman Ahlus sunna sun tafi akan cewa ai akwai saƙon Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam wanda ya kamata su karɓa. To amma wannan bayanin ba shine mafi rinjaye ba, ba shine mafi rinjaye ba. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa wayannan ahlul fatara ne wanda kuma ba a musu azaba dan babu wani sako da ya zo musu. Kuma Allah ta'ala da kansa yake cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zanto masu azabtar da wasu al'umma ba har sai mun aika musu da manzo. Shin to wani manzon ne ije ikira su suka bijire? Amma a ɗaya gefen tabbas a cikin waɗanda suke amsa matsayi na iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda gaskiyar ta zo musu kuma ba su amsa ba, irin su Abu Lahab. Gashi nan muna karanta tabbat yada Abu Lahab. Kun gani muna karantawa Allah ta'ala ya tsine masa saboda shi ma ya aibanta da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma taimaka wajen azabtar da shi.
Wannan yasa Allah ta'ala shi kuma ya tsine masa, a kuma tabbatar cewa yana wuta shi da matarsa. Domin me? Domin shi Abu Lahab wan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwarsa ɗaya ubansa da. Da kuma sannan idan ko baffansa ne, idan ko har ya tabbata a haka, to koma cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi a cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin bayanin da yake ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ala tara ammin rajul sinu abihi, shin baka gani ba ne cewa kawunka ko baffanka a matsayin uba yake in babu uba? Idan babu uba to wan mahaifi ko kaninsa to a matsayin uba yake. To da haka dan ya ce babanka da babana da wannan lafazin, to kenan sai mu ɗauki abin da malamai suka rinjayar kan cewa lalle wanda ake nufi da zai shiga wuta ko ana masa azaba wanda saƙo izo mishi ne bai amsa ba. Kuma sannan a cikin wanda suke matsayin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai akwai wanda har ya je bujiro musu da kalmar shahada suna gargara mutuwa ba su amsa ba. Kaga wannan sako ya zo musu. To kenan ashe kuskure ne in ji wa'annan malamai wanda suke cewa lalle bai dace ba a dinga itlaqin wannan a dinga sakin wannan hukunci zuwa ga asalin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su suka rayu ma kafin aiko shi. Da haka ba daidai ba ne. Suna kafa hujja da maganan ziyartar kabarin mahaifiyarsa wanda Allah ta'ala ya hana shi, sannan kuma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai aka ba shi izini. Suna kafa hujja da wannan. Duk wannan ba dalili ba ne mai nuna cewa su ake nufi da ƴan wuta ne. Babu wani bayani sarihi fayyatacce, sai dai idan mutum ya da wata mummunan aƙida wanda yake so ya bayyana ta da hikima ko ya fake da ilimi. Don haka ƴan uwa musulmi, wannan ɗaya ne fa daga cikin maganganun malamai. Akwai kuma wanda ma suka kawo irin su Imam Suyuti da sauransu, su sun kawo bayanai ma akan cewa ƴan aljanna ne. Ya kawo dalilansa da wasu ruwayoyi wanda malamai suka tattauna akai. Ita kanta ruwayar Muslim din ma da ake asalin wannan maganar, ita kanta a cikin isnadin ta ma akwai wanda suke da ɗanta cewa kai. Akwai rawun da suke ganin cewa akwai abin bincike a game da shi. To kenan kaga shi kanshi shi hadisin Muslim din akwai waɗanda suke da tababa akan shi. Sannan sai kuma bayani akan isnadi, ba an Ahlus sunna gaba ɗaya ba suna, musamman wanda suke ahlul hadis, ba suna jayayya ba ne akan ingancin hadisi. Amma akwai waɗanda suke da jayayya ma akan ingancin duk da haka. Kenan a nan ɗin ma'anar biyu akwai shawarwari da kuma ra'ayoyin malamai. Sannan akan kuma ba magana akan isnadi ake ba, ana magana ne akan matanin saƙon hadisin izuwa ga wa ake jefa hukuncin nan. Wannan shine abin da malamai suka ƙara tattaunawa akai. To abin da nake so in takaita a nan shine, to mu Ahlus sunna wal jama'a mu sani cewa na daga cikin aƙidar mu shine duk abin da malamai suka yi saɓani akan shi to ba a zafafawa kan shi. Domin shi saɓani tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban shi ana saɓani, kuma sannan akan maganarsa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su akai. Akwai abin da shari'a tana fayyace shi don kowa isan hukunci, akwai kuma abin da ake yin shiru don ma zama rahama a gare ku, akwai kuma abin da ake ƙyale kowa ya ijtihadin sa. Misali hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan qadiyar bayan an dawo daga wato ghazwatu Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun zo ana wanke kura da sauransu, sai mala'ika Jibril ya to a sukwane da fararen kaya da farin rawani akan farin doki ya zo ce, ya Rasulullah, ku in kun gaji to mu tawagar mala'iku ba mu gaji ba, a tafi a yaƙi ainihin wato mutanen Bani Quraiza domin sun warware alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe yake cewa man kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraiza. Duk wanda ya zama mai ji kuma mai da'a kada yayi sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Akan wannan wasu sahabbai suka rabu, annabin na nan ba suka rabu, wasu suka ce a'a, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi mi marmaza ne mu je Bani Quraiza, amma ga lokacin sallar la'asar tayi, mi sallah akan lokaci, dan shi yana mana muhimmanci da wajibcin yin sallah akan lokaci. Wasu kuma suka ce a'a, suka dubi zahirin maganar kan cewa a'a, tun fa da ya ambaci sunan garin nan a ƙarshe kuma ya nuna ne fa tabbas amsa umarnin farko shine a yi marmaza a je wannan gari a can za a yi la'asar. A nan sahabbai suka rabu, babu wanda ya kafirta wani, ba wanda ya ce wannan munafiki ne, a'a wannan kaza ne. Da haka kuma zancen annabin ne guda ɗaya. To kun ga wannan hadisin ya shafi matsala ce ma ta fiqhu, ta abin da shafi ibada, sallah. To magana akan matsayin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka dawo ma kanta, ita a wani babin take.
Ba ta cikin babi, a cikin babi na asalai na aqida ta musulunci. Ba shi cikin sharuɗan, ba shi cikin shika-shikan musulunci guda biyar, ba shi cikin shika-shikan imani guda shida, ba shi kuma a cikin asalai na aqida ta Ahlus Sunnah wal jama'a. Na yi wannan bayanin har an samu wani mai raunin fahimta ko kuma mai ɓoyayyen aƙida ta madakila, wanda suke bibitar zantuttukan malamai, ballatane ni da nake almajiri, suna bibitar zantuttuka sai su dinga yi ma mutane fassara. Lokacin da ne wannan tsokaci aka ɗora ta a TikTok da social media, akwai wani malami daga ƙasar Kamaru, sai ya shiga ɗakinsa da laburarensa ya kyafta mara, sai ya kunna magana ta, ya kunna bidiyo na, yake cewa to ga wani malami daga Najeriya ya yi magana akan cewa a ainihin wato malam a Fauzan Fauzan bai kawo ba a littafinsa na usul a min usul aqidatu ahli sunnah wal jama'a. Sannan kuma yayi magana akan cewa na ce ainihin wato malam Uthaymeen shi ma a malam Raslan shi ma bai kawo ba a rubuce. To amma abinda nake ƙoƙarin fahimta, da na kalli bidiyon na ƙara kallo na ƙara kallo, sai na fahimci wannan ɗaya daga cikin irin mutanen da na san na yi abuta da irinsu, saboda a wajen yawon neman karatu za ka haɗu da mutane iri-iri. To akwai wasu daga cikin abokanmu wanda suka tafi jami'atul iman da ke ƙasar Yemen, daga can suka ɗebo irin wannan zafin ƙirjin da irin wannan tafarfasan da murɗaɗɗen fahimtar. Sai na fahimci yana so ya jefa min wata magana ko ya mun irin yadda 'yan bid'a suke. Maganar da na yi, na ce malam Fauzan Fauzan bai kawo a littafinsa ba, sai wannan malami ɗan Kamaru wai sai yanko bidiyon malam Fauzan Fauzan da ransa ya an mai tambaya yana ba da amsa. To kaga wannan tun daga nan gudu sai na gane waɗannan mutane akwai sharri tare da su. Ni ina kafa hujja da littafinsa da ya rubuta, kai kuma kana kawo wani abu da ya ambata a fatawoyi, kuma ko a fatawar ba cewa in yana daga cikin akida ta Ahlus Sunnah wal jama'a ba, cewa kai ba Ahlus sunna ba ne har sai ka yarda iyayen annabi na wuta ba, babu wannan a ciki. Ni wannan shine muhallin niza'i na, abinda nake tattaunawa kenan kan cewa batun bai da wani muhimmanci da har ya kai matakin shiga cikin akida asali na akida ta Ahlus Sunnah wal jama'a. Yadda da hadisi ingantacce ne daban, magana akan ma'anan hadisin, bambancin fahimta da ke tsakanin malamai shi muke tattaunawa, da kuma kawo batun a lokacin da ba da buƙatar shi. Ko malamai masu bincike da sauran abubuwa ma da kila wal Allah suke da alaka da wannan suna nan jingim a littattafai, ba a fito da su ba don ba da buƙatar su, ba da buƙatar su. Menene na binciko wannan abin yanzu? Me ake so a cimmawa? Me kuke nufi kenan? Malamai da suka su magabata da suke da'awan musulunci suka kafa addini, a yau kowa gashi ne yana fahimtar addini daidai gwargwado. Yanzu kun fito da wannan bayanin dan me kuke so ku cimmawa? Su wa kuke tayawa aiki? Wannan ita ce matsalar da ake tattaunawa jama'a. Amma magana akan kaza da kaza, a'a, har a dinga kafirta wasu malamai akan in ka saba musu a fahimta, yanzu nan sai a kafe kyamara, sai a kafa hotonka a ce kai munafiki ne. Wannan malami ya ɗauko magana ta Malam Raslan, shi ma dai duka dai akan fatawa ce. Kun ga irin wannan fatawoyi da wannan kunna wayoyi da ake yi, to lalle tabbas wata ran za a baka a can wani guri. Malami zai iya ya rubutu kuma sannan a fatawar shi ya zo isa ke ta fatawa. Imamu Shafi'i kowa ya san shi wajen faɗin iliminsa da kaifin haddarsa, amma ka je ka ɗauki littafai irin Sahih Fiqh Sunna, za ka ga in malam idan Abu Malik yana kawo maganganu na Imamu Shafi'i, sai ka ji ya ce maka qalahu Imamu Shafi'i fil Qadim wa fil hadith. Zaka ji ya ce maka Imamu Shafi'i ya faɗi a da, a fatawar shi ta da, da kuma nan gaba sai ka ji ya kawo maka wata fatawar shi ta yanzu, kenan ya warware fatawar shi ta baya. Da haka ballace mu a yanzu muna magana ne akan rubutu. Littafin da na ambata na Malam Fauzan Fauzan ina da shi, kuma da yawa daga cikin matasan mu a Ahlus sunna na wannan garin, a majalisin mu na farko wannan littafin bayan littafin Sifatu Salah da marigayi Malam Bello Hamza Al-Ikrawi ya karanta mana, littafi na biyu da ya sa a majalisi a garin nan a farko shine Min Usuli Aqidatu Ahlus Sunnah wal Jamaa na Fauzan al-Fauzan. Shi aka karanta shi daga farko har ƙarshen shi.
Wannan shine abin da ke faruwa. Da haka muna magana ne akan abin da magani a littafi. Ka ɗauko littafin ya kai ɗan Kamaru, kuma ka sani wannan rigimar daga Najeriya aka ɗauko ta, ba daga can Kamaru ba. Kun ga ɗaya daga cikin illar social media, wanda daga wata ƙasa sai ya dinga cinno muku wutar fitina ko yana rura wutar fitina, me kuka ita ku kashewa. Wannan ina daga ciki dina wasu fitintunu, ko ba na addini ba, ko na kabilanci, ko na kaza, sai ka samu akwai sa hannun yan wasu ƙasan waje a ciki. To su ba a ciki suke ba, in ta ɓaye ba ruwansu. Kai ɗan Kamaru baka san shekarun da aka yi ana kafa sunna ba a Najeriya, baka san wahalar da malamai suka sha, kutubu sita na gaba ɗaya sun sauke su, an yi bayani. Kuma wannan ina ɗaya daga cikin illar da muke fuskanta ƴan uwa musulmi, social media nan. Yanzu kun gani mun yi magana, yanzu wani ya je ya ɗauko yana kotun ɗin bidiyo na malamai suna ansa fatawa. Kuma ita ansa fatawa, ka koma iliminka dan da alamun cewa kai kana cikin irin ɗaliban na wanda suka je waje suka yi karatu, baka karanta usul fiqi ba ne? A cikin abwab na usul fiqi babu sifatul mufti wal mustafti, babu siffa ta mai fatawa da wanda ake ansa wa fatawa. Baka ga cewa ansa fatawa kowane malami na ansa fatawa ba ne gwargwadon irin mutanen da ke gaban shi? Ya za ka yanko fatawan malaman nan baka musu adalci ba? Ka ɗauko fatawarsu da suke wa ɗalibansu na ilimi, suke warware bayani na ilimi, su yi su a ɗaga, amma ka zo ka cinna shi a social media, duniya tana gani, wanda ba musulmi ba yana kallo, wanda ya fara karatu yanzu yana kallo, mai wata mummuna aƙida yana kallo. Me kake nufi? Shi kanshi sa wannan fatawar da kai na wa'annan malamai ba daidai ba ne. Kana ina sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sahabi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya shi akan jaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi falala na tauhidi, ya ce in je in mutane bishara, ya ce a kakkai musu, sai su shantake, sai su shantake. Me ake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wani sahabi da wani ilimi sabanin sauran, yana daga cikin ai masail da Malam Abdul Wahhab ya kawo. To me dalilin da sa irin wannan karantarwa da salon malamai na gabata, su magabata, ba za mu ɗauke shi mu dinga sa cikin ayyukanmu? Dan kawai a yanzu Allah ya azurta ka da kyamara da dama, kana jin larabci ko ka je gun Laraba ka yi karatu, ka ɗauko wani rudani, sannan sai ka kafe kyamara kawai kana tunanin irin tunaninka shine irin tunanin kowa. To wannan ina ɗaya daga cikin fitinar mu a nan Najeriya. Malamai wanda suke da'awar sunna irin su Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo shi ya fara fito da wannan fitina. Ina maimaitawa saboda abin da ya yi ne karara, har ya rubuta littafi akai ya kuma shelanta wa duniya. Wannan fito da wannan abu da ya yi, ya fito da shi da koma wace irin manufa ne, to wannan abin ya janyo fitina. Kuma an bayyana wannan hadisin da wani irin salo na rashin ladabi da rashin ma bayani da al'umma wanda suke da raunin fahimtar addini za su fahimci ma karatun, in karatu ne, in karatu ne. Duk da ba yau aka fara musulunci ba, ba yau aka fara karantar da sunna ba, dukkan malamai wanda suka sauke wa'annan littafan suka yi sharhin su, suka haddace shi ruh na wa'annan littafan, ba wanda ita fitowa yi wannan karatun da sunan bayyana ilimi. Amma kai ka fito da wannan masifa, to tsakani da Allah duk abin da ya biyo baya na duk wata fitina, to kana da kamasho a ciki. Kuma na faɗi wannan abu ne saboda magana ce ta insafi, ta adalci. ‘Yan bid'a suna tuhumar mu da cewa idan malamanmu ne suka yi ba daidai ba, sai mu fito mi ta kare su ko ba ma cewa komai. Idan kuma nasu ne irin su yadda su Abdul Jabbar suka yi, ba tuhumar shi ake ba akan naƙadi da yake irin wannan hadisan da ya ce shi bai yadda ba hadisan annabi ne kaza da kaza da sauransu, ya kawo wasu abubuwa wanda suke marasa ma'ana, wasu abubuwan kuma shi ya juya fassarar yana bayyana abin da ke ran shi, haka mai tsiye. To yau sai gashi kuma mu ma a cikin mu sai ga wasu kuma duwai da sunan ilimi suna fito da wannan abu suna karewa. Wannan ina ɗaya daga cikin kurakurai wanda wannan bawan Allah ya yi, wanda muke kiransa da gaggawa ya gaggawan janye wannan fatawa tashi da kuma fitowa ya ainihin wato ya yi mu mutane bayanin da za su fahimta. Ina daga cikin abin da ya kamata mu sani ƴan uwa musulmi, duk dai abin da malamai suka saɓani akai ba a tada jijiyar wuya kan shi, ba a kafirta wani saboda shi. Ko dan bid'a ne yake wata bid'a sai ya maka tawili da wata aya ko da wani hadisi wanda shi fahimta shi kenan, ba ka da hujjar da zaka ce kafiri ne shi. Wannan shine fahimta ta Ahlus sunna wal jama'a.
Duk da yake Ahlus sunnancin ma yanzu kowa ma cewa yake shi Ahlus sunna ne. Zakzaky ma ya fito ya ce su ne Ahlus sunna. Zakzaky Allah ya fito ya ba da fito ya ce su fa Ahlus sunna ne, su ne ma Ahlus sunna. To in dai ko Zakzaky zai ce su Ahlus sunna ne, ka kowa ma zai ce Ahlus sunna. Yan mudakila suna ganin ma su ne asalin salafi, ba wanda ba su fasikantar ba. Yan mudakila suna daga cikin wanda suka ce shi kanshi da shi da Ahmad din ma sun ce shi ma ba Ahlus sunna ba ne. Malam Jafar sun ce ba Ahlus sunna ba ne. Malam Rijiyar Lemo ba Ahlus sunna ba ne. Sun ce Abubakar Gumi ba Ahlus sunna ba ne. Ba wani Ahlus sunna a Najeriya sai malami ɗaya ko biyu. Albanin Zariya shi ma sun ce shi ma ba Ahlus sunna ba ne. To ka gani duk wasu fulogai na sunna sun tumbuke su, sun bar injin mu ba komai. Wannan shine matsala fa, rudani kawai ake ciki yanzu jama'a. Daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda ya tsawon rayuwa a cikin ku, mai ishmikum fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani masu yawa. Ɗaya daga cikin sabanin shine wannan zamanin da muke ciki na ciro abin da ba shi da wani ma'ana, ba shi da wani alaka da karantarwa ta aqidar sunna, a shigo da shi a matsayin cewa ilimi. Kawai su kuma su koma gefe su zira ido su ga ya za a yi, sun janyo fitina kawai. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara ganewa, ita wannan matsala ba ta da alaka da matsalar fiqh, balantana a ce ibada za a gyara. Ba ta da alaka da tauhidi, balantana a ce sai ka yarda iyayen annabi na wata sannan ka zama cikakken musulmi ko ka zama cikakken Ahlus sunna. Babu wannan. Ba da alaka da mu'amala a cikin aure, a ce aure ba zai inganta ba sai ka yarda iyayen annabi na wuta. Kasuwancinka bai inganta ba sai iyayen annabi na wuta. Ba su da alaka. Me na kawo abin da ba shi da muhimmanci a cikin al'umma? In aka yi wannan magana sai ka ji sun cafci kalma, sai su bayyana maka abin da ke ransu, sai ce kun gani ko sun karyata hadisi. Kai ka karyata hadisi da kuma rashin kan gado na rushe ilimin hadisi. Da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi, sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi, da hikima da basira, kai ka zo kana rushe ta ta hanyar fito da abin da ba a da buƙatar shi. Yanzu ba shirin aikin hajji ake ba, mahajjata ka tara su a wajen bita, ka zo kana gaya musu to ko mahajjata to kun dai harama, to amma ku sani shi aure shika-shikan shi guda biyar ne, akwai sadaki, akwai wali, akwai kaza. Dan Allah magana aure suke buƙata? A'a, magana aure suke buƙata? Mahajjata wanda suka yi harama me suke buƙata? Abin da zai taimake su wajen yin aikin hajjin su daidai, ko ba ka ba ne? A yi musu bayanin miƙati, a yi musu bayanin dawafi, a yi musu bayanin talbiya, a yi musu bayanin kaza, abin da ke bata aikin hajji, abin da ke inganta shi, shine ya dace da abin da suke buƙata. To mu al'umman musulmi a yanzu wannan abin da ku fito da shi ba shi muke buƙata ba. In kuma wannan bincike bincike kuna tunanin ilimi ne yana da fa'ida, to ashe kenan yana da fa'ida ma ka je ka dinga bincike akan halayen babanka, kuruce da babanka yi. Allah in ka je kai tambaya a wani guri ko daga wannan gurin ba ka ƙara zuwa ko ina ba. Wani ya taɓa zuwa ije ina wannan binciken, wani zai rubuta tarihi na mahaifinsa. Yana zuwa wani guri aka ce babanka tsohon ɗan ai ɗan caca ne, ɗan caca ne kuma yana yawon dandi, yawon dandi neman mata. Tun daga na yaron ya daina sai ya rufe littafin tarihi. Kaji Allah ya rufa wa uban shi asiri, an wuce gurin. A'a, shi kawai kai ci gaba da yin aikin alheri ko ta dalilin kama shi ya samu rahama. A'a, ka je kana bincike bincike akan abin da bai da wani fa'ida. To babanka kenan ba kai, to bare sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda iyayen shi ba su je ba su gani ba, ba su ga saƙon ba, ba su ga ma girman shi ba. Mahaifinsa ma bai san dan da ya haifa ba, fari ne baki ne bai san shi ba. Amma ku zo ku ɗauko hadisin da yake da ma'anoni da yawa kuma ku ce a'a allambaran akan wayancan mutanen ake nufi. Malamai suka ce a'a ba kansa ake nufi ba, ga abin da ake nufi. Kuma kowa ya sani, duk wanda yake jin larabci yake karatu a gaban malamai ya san cewa ana ɗaukan wannan ka'ida daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ammir rajul sinu abihi, lalle baffan mutum a matsayin uba yake in ba uba, kuma alkhala bi manzilatil um, yar uwa uwa a matsayin uwa take in ba uwa. To me dalilin da yasa kuma za a zo a cikin rudani? Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara fahimta cewa lalle kam wannan al'amari yana da illoli. Illa ta farko shine ya jefa shakku ga musulmi masu rauni.
Duk mai rauni wannan abin zai jefa mai shakka. Sannan wannan abin yana da illa ta hanyar ainihin wato rura wuta ta fitina ta yan bid'a. Yanzu yan bid'a da yawa sun samu dama suna aibanta Ahlus sunna, suna aibanta Ahlus sunna da wannan, sun ce mutanen ku ne. A ku sani Ahlus sunna akwai masu danganta kansu da sunna, yawa, akwai kuma waɗanda suke ba ainihin wato tsantsan Ahlus sunna ba ne, akwai kuma wanda suke da wata mummunan fahimta. Saboda haka kusan da wannan Ahlus sunna ba tare an zama ɗaya ba, kamar da kuma din in mutashin yin bayani muna muku adalci. Yan bid'a su ba dukkan su ne wanda bid'a suke kafirtar da su ba ko take fasikantar da su ba. Duk mutumin da ya tashi kawai yana abu ne dan ya gaji iyaye da kakanni suna yi, sannan bai fifita wannan ra'ayin akan ra'ayin da ya tabbata ba, to wannan baka kafirta shi ko ka fasikantar da shi a cikin su yan bid'a. Yawancin kakanninmu da sauransu sallah kawai suke so a tsohon masallaci. Akwai wanda tsoho ne in ka ce yayi maka salatul fatiha bai iya ba, ko yanka shi zaka yi, balata ne har ya dinga tada jijin waya zai kare ta. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa wannan al'amari dai fitina ce wanda ainihin wato take ruruwa tsakanin Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba. Wannan kuma al'amari yana ainihin wato yana ƙarfafa yan shi'a. Su yan shi'a suna zagin abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma wasu mu sun fito da sunan ilimi suna aibanta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan duk an yi tarayya a mai a laifi, bal ma namu ma sai fi muni. To Ahlus sunna ba su saki ba, ko ba aqida su bace. Magana ne akan hadisi, akan fahimta, akan fahimta ba akan maganar isnadin hadisi ko ingancin sa ba kawai. Duk da akan hakan ma mun ce akwai saɓani. Da haka wannan shi ita ce matsalar, allura ce aka bai da ita garma. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa ainihin wato a sannan wannan al'amari na daga cikin illarsa shine taya Yahudawa rushe ginin musulunci. Suna daga gefe suna ta dariya, sun kero mana kwamfuta da wayoyi da sauran, kawai suna ta kallo, suna gefe suna ta dariya, ga wasu kawai suna musu aiki. Sai mutum ya shiga ɗaki ya jera littafai. To me kake nufi da nuna littafai? Ka rufin abin da kake faɗe duk a nan suke? Bayan ka kuskurewa hanya. Wannan shedanci ne, rudar da jahilai ne, kwalliya da littafi kuma ka faɗi abin da ba shi a littafi ko fahimta ba haka take ba. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, wannan al'amari kuma yana ainihin wato yana ɓata ƙimar musulunci a wajen kiristoci. Kiristoci da yawa sun mana gori, in ce da ku da kuke ta aibanta mu, kuke cewa kaza da kaza, annabi Isa kaza, Mary kaza, to kuma ashe kuma iyayen annabi naku kuma kaza. Kuma daga bakin mu suka ji. Akwai pages na wasu fastoci wanda ba zan faɗa ba domin kada in ƙara musu followers. Suna nan su ma raddi suke yanzu, su musulunci kuma gaba ɗaya suke wa raddi, suke cewa ai ga mu nan. Yan bidiya su ma suna nan, su ma sun buɗe tashoshi suna cewa ga sunan Ahlus sunna, su ma ga sunan sun ce mun zagi annabi, mun yi kaza a wajen maulidi, mun yi kaza, to su ma yau gashi. Kun ga shaidan yana gefe yayi nasara. To shi yasa dole a fito a yi bayani ga yadda gaskiya take. Saboda haka yana daga cikin abin da ainihin wato wannan abin yake haifa wani illa shine kuma sannan yana kore ainihin wato yana kore mutane daga yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga an karfafi yan qur'aniyun kenan, yan Kalakato, yan Kalakato sun ƙara ƙarfi, sun samu hujjoji a kwance. Sun ce kun gani ko dama mun gaya muku hadisin ma gaba ɗaya mu ko ne ba mu yarda da shi ba. Gashi nan da yawa mutane suna ta fadawa ciki saboda suna da raunin ilimi. Gashi nan da yawa sun fada can. Saboda haka ina daga cikin abin da ya kamata kowa ya fahimta. Sannan kuma wannan a ƙarshe kashe da awon musulunci ne ma gaba ɗayanta, da kowane irin suna yana kashe da awon musulunci. Saboda haka ƴan uwa waɗanda suke yin wannan abin wai suna cewa su dalilansu wai bayyana ilimi ne, amana ilimi ne. Me ya bayyana amana ilimin da ba a da buƙatar shi? Sannan kuma suna aina to suna kumfan baki cewa hadisin ya inganta. A da wai ma tukunna ko ma ku je dan Allah mai wannan bayanin ya koma ije i karanta sharhin Baiquniya da Malam Usaimin Allah ya ji kansa da rahama yayi akan hadisi ma ingantacce da kuma matakan hadisai gaba ɗaya na ingancin hadisai. Shin kowane hadisi ne ma da ya inganta dole ma sai ka aiki da shi? Kuma sannan menene ke sa hadisi ya zama ingantacce? Wajen aiki da hadisai wanda suke da kamancin karo, ila wannan wani abu ya faru a farkon al'amari, wannan kuma a ƙarshen al'amari wani abu ya faru, ya ake gwama su, Ya kuma ake ajiye wani a ɗauki wani? A ina ne kuma hadisi ke zama shazi, hadisi ya zama ya saba ma sauran ingantattu? Ana ajiye hadisi ingantacce ko ba ajiyewa? Abin da nake so in kai gare shi kenan. Wannan ilimi ne shi ma a ilimin hadisi wanda irin waɗannan mutane suke fito suke kawo rudani ga wanda ba sani ba. So haka babu wani tada jijiyan wuya ko hadisi ya inganta, amma ga abin da yake ainihin wato ake tattaunawa akan shi na fahimta, amma kai ta tada jijiyan wuya kana kafirta wasu akan ingancin hadisi. Gashin sun ƙi da ingantaccen hadisi, duk wanda bai da zancen annabi ba kafiri ne. Kaga wannan ai shirme ne. Kawai kai ne kake so ka kafirta mutane, sai kake fakewa a bayan wannan, kake fito da abin da ke ranka. Ina daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa to waɗannan mutane abin da ya bayyana a aikace na dalilin su kawai mun fahimcewa da yawa suna so a san su, sai a dinga ɗaukan yara 'yan ƙanana, wani jan bakin ma bai iya ba, haka za a kafe mai kyamara kawai dinga shirme, ya iya raddi, ya iya maganganu na rashin kunya. Malaman da sun karantar da suna tunkan a haifi iyayen shi ma, amma haka zai buɗe bakin shi yana aibanta su. Ah, to ya aibanta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, balaci ne malamai su kuma awa. Sannan ina daga cikin abin da suke so shine kawo rudani, musamman ƴan madakhila ɗin nan, yawan kawo rudani. Su ba sa yin ƙoƙari wajen da'awar musulunci, a shigo musulunci a ƙaru a ƙara yawa. Su sai dai su kore na ciki, su kore na ciki. Mazartansu duka ba inda zaka je a tarihi su ɗauko tarihin da'awarsu gaba ɗaya, ba inda za ga an ce ga mai musulunta mace, ga mai musulunta namiji, ko suna da gidan masu musulunta, ko suna kaza, suna shiga ƙauyuka suna da'awa a gane addini a tugo. Su sai dai na ciki da su kora. Aikin da wasu malamai suka yi shekara shekaru da sabai da sauransu, suka tara jama'an nan gashi na ana ta musulunci. To su wannan suke jin haushi, suke kore su, kowa ya fita kawai, su girgide tubalin musuluncin gaba ɗaya, rumfar ta rikito. Wannan shine aikin su. In ba su fahimta haka ma su fahimta illat kenan. Sannan kuma na daga cikin hujjarsu shine huta haushi. Sukan huta haushi akan wasu malamai. In sa jin haushi wasu malamai sai su fito su dinga aibanta su, suna kafa hujja da irin wannan bayanai. Yan uwa, Allah ta'ala ya kawo liman, amma gaskiya ko rabi ban yi ba, amma za mu takaita a nan insha Allah ta'ala. Kuma ba na so in ƙara maimaita wannan bayani saboda bayanan shi kanshi batun ba daɗi. Don haka abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala shi ba mu ladansa, abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ya yafe mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.